Hello, sir. Okay, sir. Eh, ba riga da na tashi ba tukunna, na ɗan yi wasu baƙi ne a office. Okay. Okay, sir. All right. Muna magana ƙawata. Wallahi nake gaya miki Bara'atu muguwar 'yar duniya ce. Ai ban taɓa ganin tantiriya irin Bara'atu ba.
Ƙawaki. Wai yanzu Bara'atu haka ta koma?
Ai Bara'atu ƙarshe ce. Ai kin san ko a makaranta ba, ba ta kwana a hostel. Ki Bara'atu ta shahara ta ƙauran suna. Kan makarantar nan ba ita. Ban maza. Ko ban suru ba ya gaya mata ba. Kin dai san ban suru da mace.
Haba.
To haka take.
Dole ni in faɗi. Wannan basakwace da ta liƙe mawa sai ka ce ta samu ƙanin uba.
Ƙawata kenan. Ai shi sa wannan sakwatancin ya fita a bakinta. A ce ka daɗe a bariki wai a ce sakwatanci ya fita a bakinta. Tana nan mana da wannan ɗan basakwacen. Ke kuwa ƙawata tana yaga rabanta a jikin shi, kuɗi ne da shi wallahi tana ɗiba rabanta, ai sai sa Bara'atu ba ta rasa kuɗi. Kin san wancan karon fa da aka yi exam. First semester ba ta nan akai. Amma ta fi kowa cin maki. In gaya miki.
Malaman ma su ma suna jadda su.
Kila ma? Hawa, wadatin kila.
Ko kin tabbatar kenan. Ga sarkin bincike.
Ai ke kin san ni ko ɗan sanda ba za gaya min bincike don in gaya miki. Lokacin nan da take muke makaranta, ai duk sahunta ɗaɗɗaiku ne ba na bi. Ciki ko ta zubar ya fi bakwai.
To shi ne ai na
Ashe ke ba ki san komai ba, ai ta cire ya fi bakwai. Duk wani maganin fitar da ciki, kya gan shi jakan Bara'atu. Kya gan su ni a jakanta ne na ga wani magani ban taɓa gani ba ma sai rana. Wai me ma sunan shi, emergency ne ko ga dai shi nan sunan mai wahala. Kya gan su a gurinta na san su ne. Kaman daga China ya fito, Qur'ani in gan shi kan shi fal cikin jakan Bara'atu. Ke dai bari kawai. Ai Bara'atu ta kai inda ba a magana. Ta yi nisa ba ta jinkira. Ƙarya a cikin wannan yarinya. Kiran shi dai gashi nan dai.
Ba za ki sa baki ba?
Wallahi ina ɗan chatting ne, kin san.
Gaskiya ya kamata ki ba ki tabbata albarkin baki.
Ke dai wallahi momi wannan shirin shirin naki mamaki yake bani.
Kin san
Sai a ci zo cikin ƙawaki wani shiru.
Kenan mu ci gaba mu ƙyale ki?
Ki da Laraba da ita.
Ta chatting.
Laraba da ita. Ita ta sani.
Kina ji da shi. Na ina gaya miki. Yarinya ne yanzu kafin ma ta samu wanda zai aure ta ma ai jidali tunda ta ɗora wa kai ƙarya.
Ai wallahi ƙawata nake gaya miki, da Allah zai samu wani dan ƙaryan ya ma yarinyar nan ƙarya aure ta ko ya kai ta ƙauye, da na fi kowa farin ciki.
Ke kika fi kowa farin ciki ko ni? Ki ganta ta ci jaka kwas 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 tana tana haka. Sai ka ce wata ƴar da wani. Ba ta fa bin fa ta gaban layi fa sai ta bayan layi, saboda ta bayan layin su ya ɗan fi kyau.
Ke dai ki bari kawai.
Samarin take ma suna ma zuwa gidansu ne?
A'a.
Ba ta bari.
Sai dai su haɗu a waje.
Maƙota. Ko gidan wannan sanatan na bayan layin su. Kin san haɗaɗɗen gida ne.
Yeah.
Wanka kwas kwas kwas, uba na guga ƙofar gida, ita ko tana nan ta ɗau jaka ta bi bayan layi.
Ke dai ki bari. Ana
Ta buga masa samari waya suka zo taɗi a kai su ƙofar gidan sanatan bayan layin su na nan mutumin sanata.
Ni abin nan na ban mamaki. Wallahi ƙawata nake gaya miki. Abin
Wai ni labarin da na ji tsoho ya tara kuɗin guga kenan.
Wani kuɗin guga, an dai wanke su, an wanki garori, an kwashe kuɗin su. Kuɗin guga? Ba ruwan tsoho, tsoho ma bai san halin da ake ciki ba. Kuɗin samari ne kawai.
Ji baki da kana wannan sakwatancin naka nya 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 nya. Baki duk ba da ni yanzu ma ban gane maganar ta.
Ai ni nake gaya miki ƙawata. Wannan ɗan basakwacin da zan samu sa'ar shi. Ni ma ɗan kwashe rabbuna. Kin gani kaina da na samu aikin nan ma a cikin ku. Ta fi ni samun kuɗi.
Dama kina son shi ne?
A'a, wai kuɗin dai. A'a ke kuɗin dai.
Sannun ku.
Munafukai. A ƴar uwa kin zo?
Na zo ƴar uwa. Ana ƴar uwa haka? Kun zo kuna ta gulmata, kuna ta munafuci ko azalan ban zo. Duk abin da kuka kamar a tahin hannu na kuke, duk abin da kuka faɗi ga muku.
Babban magana. Daga ina haka ke kuwa? Wa ya gaya miki gulman ki ake?
Dole ki ce daga ina, dole ki ce daga ina, saboda ke riga ke faɗi abin iya abin da kike so.
To ke aljana ce da zaki sa kunni ki ji inda muke me muke cewa?
Oho, ni aljana, ni ba aljana bace, amma duk abin da kuka faɗi.
A'a, dakata, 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 dakata ƙawata.
Munafuka, ai ba Sai dai a yi biyu ko.
A tuhume ta. A tuhume ta, mu ga wayanki, mu ga wayanki munafuka. A tun da ta shiru na san ba haka banza ba.
Abin da ta gaya mun kawai dai Allah ne ya
Dibi, dibi ki gani, dibi ki gani.
Ai na gani.
Dibi ki gani.
Daman munaficin da kike yi kenan muka yi miki magana ki tona baki kika tsaya kina kallon mu.
An dai ji kunya, an dai ji kunya, riƙe, riƙe, riƙe.
Munafurci ai ku an munafukai.
Wato mami, saboda wulakanci irin naki na dan adam. Ki zo ki zauna mun office, ki sha iskan fanka, ki sha na AC, amma ki ci amana na ki gulmata. Ki gaya mata muna magananta.
To, daman sai juya ido kike kadai kadai ka ce an barbaɗa miki magi da gishiri ya juya shi kike kina firfir. Ashe munafunci kike shukawa. Dama haka kike?
Babban al'amari.
A gulma ga munafunci ga iskanci. Abin da Wallahi tallahi kar ki ƙara.
Duk an haɗa. Ni ai gwara ma abun da muke da zaman ofis ɗin da kuke da munafuncin banza ne.
Wasu ma su zauna.
An zo gurin, to ku fitan mun a office.
To ai ko
An ji sanyin AC, a fitan mun a office. A fitan mun a office, a je can da ɗan Sokoto.
Go out.
A fitan mun da office, a fitan.
Amma wallahi ku ji tsoron Allah, ku san cewa duk abun da kuke ana jin ku.
Wato kin ji sanyin AC, kin saki jiki kina gulma.
Gara ma abun da nake
Fitan mun daga office, a fitan mun daga office.
Ba gulma kai ba gaskiya to.
A dai fita, a tuba dai, a daina abin da
ake. Daga shigowa. Ya tuba. Ku ji tsoron Allah.
A je a ci gaba da shan na rana, a fitan mun daga office.
Go out, a gayas.
Ke ƙawata. Amma fa wallahi. Amma fa kin san wani abu ƙawata? Wallahi na ji kunya ba. Irin wannan kamuwa ka? La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Da tayo kaina ai nake gani na fiye.
Ta gaya mata komai fa.
Yana zuwa ta titi zan.
Ai ba haka ba ne ƙawata. Akwai kunya kai gulma a kama ka. Haba ƙawata.
Tare da irin wanda take zama aka gani.
Haba ƙawata. Gulma fa. Ƙiri-ƙiri yanzu ta kama fa kai Allah da ya kyauta wannan al'amari kuma da ke kika jawo ai.
Wata ce Fara dago magana.
Ke kika ja. Ni!
Ke ma fa an ce min kafin a ɗauke ki a ofis ɗin nan sai da
A'a, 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 dakata, dakata ƙawata, haba kan uwar gami. Kin yi magana da nake so ki faɗi? Wallahi babu wanda ya sani daga ni sai ke, sai Allah. Dan Allah rufa min asiri. Ka tashi lafiya, dan wallahi kiris ake ji a ce a ji an ce kayi.
Yar uwa, ba zan gaya ma kowa ba wannan magana.
To Allah ya sa. Iya. Ga wata. Ke ma fa kin san akwai kishin kishin din naki, ko kin mance ni?
Na mene?
Na cin amanar ƙawarmu da kika yi, ko kin manta ni?
He, ƙawata dai kawai a rufa ma juna asiri.
Ba a ganki da mijin ƙawa ba? Oh. Ainihin da nake jin daɗi daga ni har ke muna da abin zagi. Mazauna muna zagin wani muga abu a jikinmu, amma muna da abin zagi. Dole ki tashi tunda kin ji an taɓo naki.
A dai rufa wa juna asiri, ƙawata.
Mu je ya rage miki hanya.
In taɓa ki da arziki gawa. Ashe Bara'atu ta yi aure.
Ke dai bari, ni ma haka nake ji a gari. Dan dai ban samu dai na je bikin ba, a gari nake jin labarin Bara'atu ta yi aure. Saura mu 'yan baya.
Kai. Ni abun ma wallahi ya ban mamaki. Inda yanzu sai ta zaɓa da?
A wani zamanin, a wannan zamanin? In dai zaɓe ne, ba a wannan zamanin ba. Saboda kin san yanzu fa maza wallahi ba su da tabbas. Da kin samu dan ƙyabanki. Ba batun zaɓe.
Wa ya ga damke abinki? Amma kin san Bara'atu zubin ko za mu fita da ita. In ta tsaya a keke ko a mashin. Kai ba nata ba ne, ko motocin ma sai ta zaɓa.
Ƙawata kenan, ba ki da labarin tun yanzu ta tuba. Ai Bara'atu ko mai keke ta gani saurara take yi. Ba ka ki aure.
Ko kwasar bola na samu. Aure abuna zan yi rungume gam.
Ƙawata shi kika sako haka. Ko da haka bai kwasa bola ba.
Ai ina kan Bara'atu ne hankali.
Ke dai ki bari kawai. Ni kaina wallahi tallahi kullum burina Allah Ubangiji zai fito mana da nagarin nan dai mu samu mu lallaba rayuwar mu mu karasa a can. Ƙawayen mu yanzu duk sun yi aure, yanzu ƙawata da ta rage kin ga daga ke sai Maryam, ita kenan. Ita ma Maryam kin san tun yaushe bikinta ma ya kusa. Daga ni sai ke. Ni wallahi tallahi babban ƙalubale na ma a gida ai ta maka maganan ba kai aure ba, kai aure ba, sai ka je garin iyayenka a ce ka girma ba kai aure ba, kai ba makaranta ba, kai ba ko ba, sai dai yawo a gari dai ba miji ba macin shi. Ni wallahi wannan abu ya dame ni, na rantse da Allah.
Da wani mai kankanan bakin lami ya ce yana so na ina mishi wulakanci, ai yanzu inda zai dawo za ki ji ni bam na aure abuna. Ni sai sa ma ko baki muka yin ɓoye a ɗaki ban ma so a ce gidan mu ma nake. To ne gode gode ga kannai.
Ke dai ki bari.
To da yanzu ko gaba ɗaya aka tarkata maka kai mu ɗakin miji sama.
Gyaran na gare mu, idan mun gyara za mu ga da kyau.
Idan muka gyara muka bar zaɓe mu ce sai wani sai wani, wallahi cikin sauƙi za ta ga Allah ya kama mana daidai namu rufin asirin, kuma wanda zai riƙe mu da mutunci. Ina batun arziki yanzu, ka aure mijin ma mai arzikin ma ba riƙe ka da darajar zai ba. Yau ya aure ka, da ya aure ka sati 2 3 an sako ka kada gidanku, to ina amfanin wannan auren? Amma duk wanda zai aure ka ya rufa maka asiri, ku zauna lafiya, ya mutunta iyayenka, to ai gwara wannan auren ƙawata nake gani. Wallahi mu rufa
Muka gyara ba, amma ai wanka zan ci kawai in fita ƙofar inda yake sai da kankanan shi. In na ci sa'a ya dawo mu ci gaba.
Ai wannan rayuwa gaskiya dai sai dai addu'a kawai.
Rudi ce dai kawai da shedan ya sa ya zo ya sa mai shiga jikin.
A dai dage da addu'a ko da yaushe dai a dinga gaya ma Ubangiji matsaloli, Allah dai fito da miji na gari wanda zai mutunta mu da iyayenmu. Amma wallahi maza yanzu ji ake mata kamar su bi su su kama su cinye su ɗanye. Ke da ki bari ƙawata, wallahi akwai
ɗanyen nama.
To yanayi ne kawai ya zo, wallahi maza sun yi wahala.
To Allah ya kyauta.
Amin dai.
Allah ya tsara gaba, mu ma sai mu tsaya mu kama kai. Mu nasu, domin in ba mu nasu ba za mu samu mazajen auren. Sai na ga fa direbobin hajiya masu wankin mota a bakin titi sun samu kin alaji. Sun fafo ƙofar gida.
Ni wallahi tallahi ƙawata, ko mai keke ya zo, mai keke na ne, mai keken hawa ne, mai biyu ɗin nan ya zo, wallahi tallahi ya zo dai a shirye nake.
Ani ko me sai da kankana bakin titi.
Don wallahi ba na so in tafi ban baya.
Ni yau zan iya.
Ƙawata kenan, mutum ya daga yaƙin ji lokaci na tafiya.
Duniya shagali.